Ya ishe mu ma cewa rigingimun da aka yi ta yi akan mutanen Nijar kwanan baya, yanzu wutar ta ɗan rafa ko? Wani har ya fito ya ɗan ba su notice, shi ba ƙasar su ba ne, ba ɗan garin ba ne, ba komai ba. A Najeriya ma in kana bin layin masallaci watakila ba za ka same shi ba, ko in ka je layin mahaddatan Alkur'ani baya, ko manya-manyan 'yan kasuwa duk ba za ka same shi ba. Amma dai in ka zagaya layin maroƙa da mawaƙa za a iya samun sa. Amma wai shi yake ba mu wata ƙasa umarni, ya ba da kwanaki. Wai abun ma da mamaki wallahi malam. Ka ga mutum kawai kai ba komai ba, saboda kawai wasu sun ɗaure maka gindi kuma kai ta jawo mana zagi, ana ta zagin mu. Dan 'yan Najeriya sun sha zagi akan mutum, kuma wallahi duk sanadin sa shi ta zagi aka ta zagi mu. Da yake a can din ma akwai wasu masu kama da shi, su ma sai su aiko da zagi, nan ma sai a aika da zagi, da limamai da 'yan kasuwa da mutanen gwamnati da duk an sha zagi. Amma akwai alamar karambani, ba ƙasar kowa kawai ba ka ba da notice in ba ka da wani ɗaurin gindi ba ka isa da wannan magana. Ka gani duk rukunin wauta ba ka tara su, duk rukunin inda na wawaye ne, in an duba za a ga kana da su. To amma duk da haka kana magana ko duk rukuni na wauta ka tara shi, ko ka zo ka ta jawo mutane zagi, kuma aka kasa hana shi, ba wanda ya yi masa magana a cikin masu mulki. To mulkin soja kamar ya zama tsohon mai tsohon yayi ko? To saboda kenan haka yanzu al'umma tana buƙatar samun ƙarfi.
Bai da shi. Akwai su. To wannan sun fi hatsari cikin wa? Cikin al'umma. Kai ba kowa ba ka ce aiki kaza ba za ka iya ba. Ko? Ko abinci kaza ba za ka ci ba. Yana zaɓen abinci kuma shi talaka ne. Ko aiki kaza ba zan iya ba. Da abin da ya samu za ka yi shi saboda me? Kai mai nema ne ko? Kuma gwargwadon gwagwarmaya ka, gwargwadon abin da zai sa Allah ya baka. Ka je ka gama secondary ko ka gama jami'a, to sai ka zo ka duba wace sana'a za ka yi. Duk sana'ar da ta zo wanda ka ga ita ce available ka yi ta, a nan ne mafitanka yake. Kuma yanci abin da kyau? Yanzu akwai wani yaro da na ga ɗazu nake kallon bidiyon shi, duk da na kalli bidiyon shi wajen watannin baya. Yaro ne ƙarami, duka bai wuce shekara irin 17 ba. Yana zuwa yana ina irin roron da yara suke yi na bola. Jari bola kuke ce musu ko? Jari bola ko? To yana to saboda gidansu gidan talaka ne, ko baban shi da yara su ne, sai mahaifiyar shi. Da wannan abu yake zuwa ya nemi kuɗi sai ya taimaki mahaifiyar shi da shi. To irin haka sai BBC Hausa ta yi karo da shi, sai take hira da shi. Kana zuwa makaranta? Ce baya zuwa. To me kake? Ce iya wannan abin yake yi. In ya tattara ya je siyar, to abin da ya dan samu sai je gida ya kai wa mahaifiyarsa. Ita mahaifiyar tasa ita ma ba ta da ƙarfi. To wannan bidiyon ya yi trending awa a media. Sai gashi Allah ya taimake shi ta hanyar wannan power of media. Miliyan 3 wani ya bashi. Bayan miliyan 3 kuma aka ɗauki nauyin karatunsa. Wannan miliyan 3 an ce a ja jari ne a ci gaba da kasuwanci. Mahaifiyarsa an bata ita ma jari, shi kuma an mai da shi makaranta. To shine abin da Larabawa suke cewa man jadda wajada. Duk mutumin da ya yi ƙoƙari wajen nema zai wa zai samu. Kowace iri in ka samu damar da ka samu ka yi gwargwadon abin da ka samu, to gwargwadon damar da Allah zai kawo wa ya taimake ka. Daga nan ne kawai za a ga wani ya zo, Allah ya haɗa ka da wani mutum, to sai ya taimake ka. Saboda ya ga kana yi din, amma kana zaune ba zai taimake ka ba. Ba za ka zo ka samu wani alhaji ka ce ka gama digiri ga takarda na ba, ba sa yi yanzu. Amma za su iya samun ka akan sana'a kasuwa su taimake ka. Mutane nawa aka wa haka? Suna da yawa. Akwai yaron da na gani nan na tattauna matsalar shi a can Katsina, ya gama digiri ɗinsa yana tallan wata. In ba a Najeriya ba na wannan. Sai Najeriya. Ya gama digiri yana tallan wata. Ga turanci mai kyau a bakinsa. Ana hira da shi haka kamar wasa haka, bidiyon shiga media. Yanzu ma'aikacin gwamnati ne, gwamnan Katsina, tunda dan Katsina ne, ya ba shi aiki kuma shi kenan ya sha kwana. To tsammanin ka da ya ta yawo da takardar digiri din ne fa ba zai samu ba, amma da ya kama wani abin sai Allah yawa Wani abin da zaka kama ba shi ba ne wai dama ba wai dawwama zaka yi ba. A wani uzuri kake ba wa Allah da zai taimake ka. Cewa ka kama sababi, to kuma sai taimakon Allah ya biyo baya. Amma zaka samu mutane da dama, za ka ga musamman ma idan an ce maka mutum ɗan gari ne, sai ce shi sana'a kaza ba zai ba saboda yana da budurwa, baya so ta gan shi tana, to ina ruwana? An fahimta? Ko kun fahimci abin da kyau? Duk abin da ya dace ka yi don ka taimaki wa. Saboda a rayuwa ba mai taimakon ka sai ka fara taimakon kanka. In baka taimaki kanka ba, wanda zai taimake ka a duniya. Haka za ka tafi. To amma in ka taimaki kanka ta hanyar yin wani abin da koda kana ganin shi bai dace da girman ka ba, ai aje shi ake, ko ba haka ba? Musamman ma yanzu zamani yanzu da duniyar ta riga ta zama abin da ta zama. Mutane za a gansu da masters, amma ga abin da suke yi ko? Sun kama wasu harkokin daban kuma sun haƙura sun ci gaba. Daga nan kuma sai taimakon Allah ya zo musu dalilin wannan abu. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To talakan da yake da girman kai da alfahari alhali ba yi da shi, ya je jikin motan wani ya ɗauki hoto ya watsa. Ai akwai sai kaga wannan alfahari ne da abin da baka da shi. Ko ka gan shi kawai in gaya maka ya wani sha babban gilashi a jikin katangan mutane. Ba haka suke yi ba. Sai ka ɗauka masu kuɗi ne. Ai, ke ma aya ne ko? Ba ka samu zama lafiya ba? Eh, shi ne, ai daga cikin sirrin nasara ko, kar ka yi budurwa sai lokaci ya yi. Yawa, kar ka yi. Ko ta ce kana son ta, ka ce tana son ka ce ba ka son ta. Wannan shi zai baka daman kai duk abubuwan da za ka yi ba mai taba, ba mai ma magana. Za ka iya kwasan kashi ba mai ba wata matsala, ba ka jin kunyan kowa ya ganka. Dama ka ga wannan budurwar ita ce yar iskan matsala, ita ce matsalarka. An fahimta? Lokacin da kai developing, kai investing, ka zama wannan, to sai ga suna zuwa kanawa. Sai wanda ka zaba ma sai ga kowa tana nema ta kulla alaka da kai, ko ba ka ba ne? Kun gane? Yawwa. A kar ka yadda. Sanda muna Kaduna muna karatu, a ni ba abin da ke hada da mace. Har na gama karatu na ni ba wata mace a unguwa da zan ce ga ta ina so. A shi yasa zan yi abubuwa da yawa na kaskanci, ba abin da ya dame dan ba wanda nake tsoro ya gani. Amma da budurwar dafa, a to da dama wannan shi yana su ci gaba a rayuwa, samun abin da suke so. To kuma ƙarshe in ka biye mata ta samu wanda ya fi ka shikenan, ƙara ganin gilawa. Yawwa. Ka mai da hankali domin ka gina rayuwarka. Wannan gwagwarmaya ita ce zai sa ka sami ‘yancin ka, ƙasar ta canza daga matakin da take ciki. An fahimci abin da kyau? Kar mu yadda wai ka ce wai mutane sun lalace, kai ma ka bi su ka lalace. Kullum abin da muke faɗa wa matasa shine idan kai ka canza, wannan ya canza, wannan ya canza, da haka za mu canza ƙasar. An fahimta? Ta ma za ga a waye gari sai ga matashi wai yana da'awar gwagwarmaya. Shi ne jiya ya zage 'yan siyasa wai kuma yau shi ne yake neman su bashi kuɗi. Na ko wanda na gani a TikTok haka yana zagin irin mawaƙi Rarara ɗin nan ko? Na ga hoton shi yana zagin sai yana cewa ba ma son kuɗin ka, ba ma son kuɗin mai wiwa barayi sa waƙa. Yayi ya manta, kasan su 'yan media ba sa mantawa. Ai in kai bidiyo sun aje kaman aljanu suke. Sai gashi ya fito yana cewa da Allah a tura wa Rara wannan, da Allah yana nema a siya mishi abin hawa ko mashin ne. A wanda ka ce ba za ka karɓi kuɗin su jiya ba. Kun bai ji abin da kyau? Da haka ake canzawa, da haka ake canza al'umma, da haka ake canza ƙasa. Shine kowa ya tsaya akan manufarsa. Ka ji cewa naira 1,000 ka naka ta halal ta gulminka ta wahalanka ta fi 10,000 da za a baka wanda ba ta wahalanka ba ne. Ta fi daraja gare ka. An fahimci abin da kyau? To sai ka ji ka rayu cikin wa? Ka rayu cikin ‘yanci, cikin izza. Cikin izza. Saka mu ko a harkar da'awa ma ba kowa yake ba mu taimako mu karɓa ba. Ba kowa ba ne. Za a zo a ce a malam ga wata FM tana ba da kudade, tana kaza, tana kaza. Akwai da dama a haka muka bata da su. Haka da akwai da dama a haka muka bata da su.
Amma ka bada account number na, za a baka kaza ta adadi kaza. Amma ban taba.